Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma ina cewa alhamdulillahi bi ni'mati tatimmu salihat. Gashi Allah mai komi mai kowa ya kaddara mana da haɗuwa a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV da ke cikin wannan gari mai albarka, wato garin Bauchi kuma jihar Bauchi a Najeriya, domin bayar da tamu gudunmawa ta karantar da ku wato ɗaya daga cikin littattafanmu na musulunci a ƙarƙashin wato fiƙihun mazhabar Malikiya, fiƙihun mazhabar Malikiya ta imamuna Imam Darul Hijra, Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Inda da izinin Allah tabaraka wa ta'ala littafin da muke so makaranta shine Matnul Ashmawiyya na Shehu Malami Abul Abbas Abdulbari Al-Ashmawi Ar-Rifa'i rahimahullahu ta'ala, wanda insha Allah ta'ala nake neman taimako Ubangiji subhanahu ta'ala daga mutakatar wurin bibiyar wannan littafi a ɗaya bayan ɗaya daga bango na farko, ko in ce daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, da izinin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wasu halaqat. Zan fara da faɗin Malam Ali masa rahama inda ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. قال الشيخ الإمام العالم العلامة عبد الباري العشماوي الرفاعي رحمه الله تعالى: سألني بعض الأصدقاء أن أعمل مقدمة في الفقه على مذهب الإمام مالك بن أنس رضي الله عنه، فأجبته إلى ذلك راجيا للثواب. Wato Malam Allah masa rahama ya buɗe wannan littafi da basmala, mana yana neman, mana yana fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai, kuma ya yi salati ga shugabanmu gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da jama'ar gidansa da sahabbansa, da tsira da aminci mai yawan gaske. Sai mala ya ce: qala shaykhul Imamu al'alimu al'allama, wato shehin malamin nan shugaba kuma masani mai tarin ilimi, wanda sunan shi Abdulbari Al'ashmawi Al-Rifa'i, Allah masa rahama, ya ce: sa'alani ba'dul asdiqai, ɗaya daga cikin abokanai na, ɗaya daga cikin ‘yan uwa ya nema a wajena an a'mala muqaddimatan fil fiqh, akan in rubuta wata ‘yar magabaciya haka game da abin da shafi fiqhu na ala mazhabi al-imami Malik, akan mazhabin Imam Darul Hijra, Imam Malik bin Anas Radiyallahu anhu, ya ce fa ajabtuhu, sai kuwa na amsa masa. Ya ce na yi wannan amsawar ne gare shi na in aikata wannan aikin shine ila zalika rajiyar lithawabi, saboda kwaɗayin lada da nake a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da ya ba da wannan magabaciya take nuni, bayanin da ke biye ke nuni akan cewa to shi wannan ɗan uwan nasa ya nema ne ya rubuta masu abin da za su yi addini da shi, tunda abin da ya shafi sallah da kuma sauran ababen da ke ainihin ake so a gabatar da su na shirye-shiryen sallah, sa'annan abin da ke biyowa baya na abin da shafi azumi a ƙarshen littafin Allah ya so. To shine malam sai fara da babi na farko, ya yi littafin a babi babi, sai ce babu nawaqidul wudu. To ya ce babin da zai mana bayani game da ababen da suke ɓata alwala, saboda nawaqid jam'i ne na naqid, naqid kuma mubdil shi da ake ce munaqid, abin da ke ɓata abu. Alwudu ita kuma alwala annazafa ce wal husn, wato aluga kenan a na larabci, tsafta, kyau shi ne ake nufi da alwala. Amma a shari'ance wato wani aiki ne wanda ake na wanke wasu gabbai wayanda suke ayyanannu da aka ayyana a wanke su, sannan kuma a wata fuska keɓantacciya. Wannan ita ce alwala kai tsaye a shari'a. To shine malam sai ce i'lam waffaqaka Allah ta'ala anna nawaqid al-wudu'i ala qismayn. Ka kenan bayan da ya bayyana a muqaddima ya bayyana mana cewa yana magana ne da shi da wannan aboki nasa da ya nemi ya yi masa wannan muqaddama ta wadda ta ƙunshi wato wannan ibada ta sallah mai girma. Sai yake ce masa ka nemi ilimi, ina roƙon Allah ya datar da kai, ya magam da katar cewa anna nawaqidal wudu'i, lalle ababen da suke ɓata alwala idan an ɗaura ta qismaini, a ala qismaini, sun kasu gida biyu. Sai ce ahdathin wa asbabil ahdath, akwai hadutha sannan kuma akwai dalilai na hadasi din. Wanda ma hadasi shine abu ne da ke fitowa daga mafita guda biyu, ƙofi guda biyu, ƙofar gaba da ƙofar baya ta ɗan adam. To wanda abu shi ake ce hadasi. Dalilai kuma su ma za mu ji su. Sai fara mana bayani ga al-ahdath, sai ce fa amma al-ahdath fa khamsatun. Man kaga ahdath ɗin nan ababe ne guda biyar kacal, ka kiyaye su kai dan uwa. Thalathatun min al-qubul, ya ce uku daga cikin wa'annan biyar din ta gaba suke fitowa. Wahiya su ne al-madyu wal wadiyu wal bawl. Ce madhi da ke fito ma ɗan adam, wanda yana fito ma mutumin da ya kai ga sha'awa ko ya balaga, za mu ce kai tsaye namiji ne ko ta mace, ta hanyar wato ƙaramar sha'awa yake fitowa, wanda kuma fitowarsa yakan fito ne sulaluwa yake, baka jin fitarsa, kawai sai dai ka ji cewa gashi ya bayyana ya fito a gare ka, saboda ƙila wasanni da wasu masayar maganganu tsakanin wato ma'aurata guda biyu. Wannan shine mazi. Walwadi da wadi, wanda shi kuma wadi mafi rinjaye kan fito ne a ƙarshen fitsari, kuma waɗanda ke da shekaru da yawa su ne mafi yawa yake fito musu irin wannan. Masu ƙananan shekaru ba su bai cika zo musu ba. Na yanzu haka ni karan kaina ban san ya yake ba, iyaka na san shi ta hanyar karantarwa. Wal baulu da kuma bauli ko ka ce fitsari. Wannan su ne guda uku da suke fitowa ta gaba. Wato hikima anan a sanar da kai menene ake ce ma hadasi, don ka san su, saboda kasancewa in sun fito maka to lalle ana buƙatar kai mai kai tsarki. Sai ce wasnani, biyu kenan daga cikin biyar ɗin da ambaci uku a farko, ya ce minar duburi, su kuma suna fitowa ne ta baya, ta mazaunar mutum suke fitowa. Wahuma al-gha'it war rih, su ne bayan gida da kuma wato iska ko kace riha da yake fito mutum, wanda fitarsa samun lafiya ce, Ga ɗan adam. Amma kuma idan ya fito ya zama mutum hadasi ya same shi. Sai cewa amma asbabul ahdath, amma kaga dalilai na hadath, na hadussa kenan, na in mun kula su asbab ba su ne naqid ɗin ba, a'a, su sababi ne na faruwar naqid ɗin. Idan sun faru ana tsammanin naqid ya faru, shi yasa aka saka su cikin ababen da suke warware alwala. Sai ce wayannan asbabul ahdath ɗin, na ɗaya daga cikin su fannaumu, akwai bacci. Wa huwa ala arba'ati aqsam, shi kun baccin nan karan kansa ya kasu gida huɗu. Zaka dan uwa ka biyo ka fahimci wannan gabar, ka fahimce su ɗaya bayan ɗaya. Rashin fahimtar su zai hana ka ka gane me ake nufi. Sai ya ce tawilun thaqilun yanqudu alwudu'a, baccin da yake yana da tsayi, ya yi tsawo daga lokacin da aka fara shi zuwa lokacin da aka farka, ya yi tsayi. Sannan kuma bayan tsayin ɗoriya da kuma nauyi, ya yi nauyi, wanda yake wannan baccin bai sanin me ke gudana sam sam. Duk abin da aka ta yi gashi an ɗauki tsawon lokaci yana baccin, sannan kuma ya yi nauyi. To irin wannan baccin da mai shi ya farka ya sani cewa bai da alwala, ya sake alwala. Qasirun thaqilun yanqudu alwudu'a, sai ma da kawo ya ce aiban, sai ma da kawo na biyu, kashi na biyu daga cikin kashi huɗu, ya ce baccin da ke ɗan gajeren bacci ne, bai samu zamani mai tsawo ba, amma kuma baccin nan ya yi nauyi sosai, bai san me ya gudana ba ɗan takaitaccen lokacin nan da bacci ya ɗauke shi ba. To wannan shi ma yana warware alwala. Kaga biyu kenan. Sannan ya ambaci na uku, ya ce qasirun khafifun, baccin da yake shi kuma gajeren bacci ne, sannan kuma bai da nauyi. To wannan la yanqudul wudu'a, kai tsaye baya warware alwala. Irin wannan gashi yana yin yana dan fisgashi ne dan wani lokaci ne, kuma duk abin da yake gudana duka yana ji, bai ɗauki tsawon lokaci ba, to wannan bai warware alwala ba. Sannan ce tawilun khafifun yustahabbu minhu alwudu, shi kun baccin da yake ya tsayi amma kuma bai nauyi ba, duk abubuwan da ake da fira da ake da shigar da ake, mai shiga na shiga da mai fita da ke fita duka yana sani. To irin wannan shi kam an so a sake alwala daga irin wannan bacci din. Sai ma da cigaba da bayyana mana cewa min al asbabin lati tanqudu al wudu'a, kuma ya daga cikin dalilan da suke warware alwala, wato dalilai na al ahdath kenan, akwai zawalul aqli bil junun, gushewar hankali ta dalilin hauka da ta samu mutum, ko shafar aljani ne, ko wani abu kamancin wannan da ya samu ya haukace, hankalinsa ya gushe a dalilin, alhali lokacin da hankalinsa ya gushe yana mai alwala, to Allahnsa ta warware. Wal igma, haka ma somewa, suma, haka kawai sai suma, alhali yana mai ɗaure alwala, farfaduwarsa ba an yi fa masa ruwa an marfifita, to yana dawo hayacinsa, duk ya dawo kalau garau, to sai a ce masa wani ka sake alwala, saboda me? Ya suma. Haka ma yana daga cikin dalilai na hadasi shine asuku, maye. Maye ko ta wace hanya mutum ya samu wannan maye din, ya samu maye nan ta abin da ke haramun ne, ko mayen nan ya same shi ta hanyar wato ya ci abin da ke halas ne, ko ya sha abin da ke halas ne. Dan da yawa zaka mutum zai iya shan magani, wannan magani ya sa shi maye, ko ya overdose ne, ko kuma ya kasance wato magani ya fi ƙarfinsa, ko kuma an samu wata matsala. Ko fura da muke shanta, musamman mu mutanen Sokoto da take abincinmu, wata za a ya je ta yi wajen kwana 5 tana ajiye, sai mutum ya je ya sha ɗiba kawai sai ga ta sashi maye. To yar wani in faru da mutum, to alwarsa ta warware. Sai malace wani taqdul wudu'u bir ridda, nasallahu al-afiyata wassalama. Haka ma Allah tana warwarewa ta hanyar ridda. Idan wato mutum ya yi ridda, Allah kare mu, ya bar musulunci, to lalle alhali lokacin da ya yi wannan riddar yana mai ɗaure alwala ya kafirce, to ko da ya dawo musulunci yanzu yanzu kuma, to alwalarsa ta warware, sai mu ce masa ya je sake alwala. Haka ma Allah tana warwarewa bishakki, da kwankwanto, fil hadith, a cikin hadasi. Kana nan ɗaure alwala sai ka samu shakkan cewa kai, kamar fa na yi riha fa, ko kamar fa na yi fitsari bai tsarki, ko da makamancin haka dai. To da ka samu shakka akan wannan, to Allah ta warware. Haka ma yana daga cikin Dalilai na hadasi shine ya ce wa bi massi zakaril muttasil bi batn kaffi, taba gaba, namiji taba gabansa, al'aurarsa, da cikin tafin hannunsa, ko da cikin aw batin asabi'i, ko da cikin yatsunsa guda biyar, aw bi jambaihima, ko da gefen su, gefen tafin hannun ko gefen yatsun, ya taba gabansa mubasharatan kamar haka masalan, a misali, walau bi asbu'in za'id, ko da ɗan yatsa ne na ƙari, wanda za ga wanda yatsa kamar guda shida. To amma shi wannan yatsan da muke cewa a wato shiddani ko cindo, wannan ɗan yatsan za ga na wani yana motsawa kamar yadda nake motsa wannan ƙaramin yatsan nawa yana motsi. To in wannan yatsa yana motsawa sai kuma ya taɓa gabansa, ba kowace irin kariya ta wani ƙyalle, ko da ƙyalle na bai da kauri, ya shafi gabansa, to wannan alwala ta yi ta warware. Shi yasa ce in hassa, matuƙar wannan yatsa yana motsi. Malam shigar bayani Allah masa rahama ce wa bil lamsi wa huwa ala arba'ati aqsam. Yace haka ma alwala tana warwarewa bisa ga dalili na hadasi, wanda dalili wannan shine shafa ko kace tabawa, taba abu. Ta wannan gabar abin da ake nufi da tabawa, mai sauraro zai ji kamar ana magana da namiji ne banda ta mace. Ita ma ta mace ita ke sauraro za ta ji kamar ana magana da namiji banda ita. A'a, da namiji da ta mace duk ɗaya ne. A yanzu nan abun nufi kai ka san kai meye, kai waye ne. Don haka wanda yake namiji baligi, mace baliga, waɗanda suka zo suka taɓa wato ɗaya daga cikin jinsinsu, kamar namiji taɓa ta mace ko ta mace taɓa na namiji, wanda ta macen da ya taɓa shi namijin tushtaha, ana sha'awarta, ta kai ga ai sha'awarta, an gane. Sa'annan kuma ba ta daga cikin waɗanda ba muharramansa ba. Haka ita ma wani da za ta taɓa zama ya kai yushtaha, ana sha'awarsa, sannan kuma baya daga cikin waɗanda suke muharramanta ne a aure. To nan ne ake son a rarrabe mana, malai rarrabe mana zance, malai na son rarrabe mana zance a nan na cewa shi wannan shafar, wannan tabawar kenan da za a yi wa juna, to ga ta da wato mataki mataki. Shine sai ce shi ma wannan tabawar da za a yi ya kasu gida huɗu. Sai ce in qasada lazzata wa wajadaha fa alaihi alwudu. A lokacin da namiji yayi alwala, ya ɗaura alwalarsa, sai ya taɓa ta mace da nufin taɓin da ya mata da nufin ya ji daɗi, sai kuwa ya ji daɗi a taɓa ta da yi. Ko kuma a'a, ita ce ta ɗaura alwala sai ta taɓa namiji da nufin ta ji daɗi, sai kuwa ta ji daɗi ta taɓa namijin nan, to nan wurin alwala ta yi ta warware, sai sun sake alwala. Ɗaya kenan. Wa in wajadaha wa lam yaqsidha fa alayhi alwudu. Haka kuma yana faruwa ya zo ya taɓa ta mace ɗin ba da nufin ya ji daɗi ba, amma kuma sai samu jin daɗi. Ko ta taɓa namiji ba da nufin ta ji daɗi ba, kuma sai ta samu jin daɗin, nan ma alwala ta warware, za a sake alwala. Wa in qasadaha wa lam yajidha, haka kuma yayin da ya nufin ya taɓa ta macen nan da nufin ya ji daɗi, amma kuma sai bai samu jin daɗin ba. Ita ma ta taɓa namiji da nufin ta ji daɗi, kuma sai bata samu jin daɗin ba a dalilin ƙudurin nan da suka yi, to nan wurin lalle ne fa alaihi alwudu, zai sake alwala. Wannan su ne matakai guda uku. Mataki na huɗu shine wa illam yaqsidil ladhata bil lamsi wa lam yajidha, yayin da ya taba matar nan ta macen nan ko ta taba namijin nan ba nufin jin daɗi ba, kuma ba samu jin daɗin ba, to fala wudu'a alai, ba Allah ga mutum. Misali, kila zai zama ɗakin ka ne akwai wurin kewa a ciki, ka shiga ban ɗaki, ka yi cikakken tsarkinka, kana fitowa, ita kuma kila tana cikin ɗakin tana shara, kila wa maki tana daidai da ƙofar fitowarka, sai ka ɗan taɓa ta haka, ta ɗan muskuta haka ko ta ɗan juya haka wuce. Ka ga nan baka nufi jin daɗi da ka taɓa ta, kuma sai baka samu jin daɗin ba, kawai ka canza kayanka ka wuce masallaci wurin ibadar ka, kawai baka da matsala. Malam sai ce wala yantaqidul wudu'u bi massi duburin. Haka ma Allah ba ta warware dan an taɓa ta kashi, mutum ya taɓa ta kashinsa, wani Allah ba ta warware ba. Wala unthayin, ko 'ya'yan marina, Duka wannan ana magana kuma akan namiji a nan yanzu. Wala bi massi farji saghiratin, haka ma wala ba ta warwarewa dan mutum ya shafi gaban ƙaramar yarinya. Kila zai iya faruwa a yarinya tana kan abin nan fo misali, kuma kila ba ainihin yarka bace ba, tunda in yarka ce ba magana sha'awa tsakanin kai da ita. Ba yarka bace ba, yar wani ce, kila abokin zama ne, kila ma haya ce ta hada, ta yi yarinyar ta gaji da zama. Malam Sarama ya ci gaba da cewa wala bi akli lahmi jazurin, Allah ba ta warwarewa domin cin naman raƙumi. Kar ka manta kai dan uwa mai kallo da sauraro, ka sani cewa karatu ne yana gudana ne a mazhaba ta Imamu na Imamu Darul Hijra, Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Dan ka ci naman raƙumi, Allah ba ta warwarewa. Wala hijamatin, ko dan ka yi ƙaho, da ana yin ƙaho domin a samu lafiya, to wannan ƙahon da aka yi maka bayan ka ɗaura alwalarka aka yi ƙahon, to alwalarka tana nan daram. Wala fasdin, ko kuma kila ba maki ka ɗan samu targaɗe ne ko da aka mace wannan, ko kana jin ko kai na nauyi, sai a zo a ɗan samu wanzam ya ɗan tsaga maka ya fitar da wannan mataccen jini don ka dawo wasa yau ka samu lafiya. Duka wannan baya warware alwala bayan an ɗaura ta. Yace wala bi qahqatin fi salatin, haka ma kyalkyalewa da dariya a cikin sallah baya warware alwala. Shi yasa nan wannan gabar Malam Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullah ta'ala yake bayyana a cikin Mukhtasar Al-Akhdari cewa ba wanda yake dariya a cikin sallah sai wanda yake gafilun ne mutala'ib, sai rafkanannen mutum wanda yake mai wasa, shi ne zai dariya a sallah. To nan dai kawai mala ya kawo ne saboda a sama ma wanda wani uzuri ya sa shi dariya alhali da cikin sallah, to ya sani cewa sallar ce ta rushe, amma alwarsa tana nan daram. Mala ce wala bi massi imra'atin farjaha, haka ma Allah ba ta warwarewa dan mace ta taba gabanta. Wa qila in altafat fa alaiha alwudu. A wani kaulin sai aka ce a'a, idan har ta nutsa yatsanta ko ta damƙi gabanta, to nan sai ta sake alwala. Sai malam ya bayyana abin da ke shi ne al'adarsa, duk inda ya yi wani babi sabo ya kai ƙarshen babin nan sai mai da al'amari, mai da ilimin gaba ɗaya a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai malam ce wallahu a'lam, Allah shine masani. Sai babi na biyu, malam sarama ce babu aqsamil miyahi allati yajuzu minha alwudu. Ga wani babi sabo wanda yake bayyana wato hukunce-hukuncen karkasuwar ruwan da za a iya yin alwala da su. Kila ka ji na ce alwala da su, ka ce to shi ruwan jam'i ne, a ni mutumin Sokoto ne, da haka wannan Hausar ba ta rabuwa da ni, da haka ruwan da za a iya yin alwala da su da ruwan da ba za a iya alwala da su ba. Sai ce i'lam waffaqaka Allah ta'ala anna al-ma'a ala qismayn. Yace ka nemi ilimi ya kai dan uwana, ina fatan Ubangiji maɗaukaki ya datar da kai kasancewa lalle shi ruwa ala qismayn, ya kasu gida biyu. Yace ruwan nan da kasu gida biyu, makhlutin wa ghairi makhlutin. Akwai ruwan da ya haɗu da wani abu, akwai ruwan da kuma bai haɗu da komai ba. Sai ce fa amma ghairul makhluti fa huwa tahurun. Kaga wanda yake ruwan da bai haɗu da komai ba, wannan shine ruwa tsarkakakke. Wa huwa al-ma'ul mutlaq, wannan shi shine ruwa wanda ke sake ba kaidi. Sai ce to irin wannan ruwan ya juzu minhu al-wudu'u, yana halasta ai Allah da gare shi. Na'am. Yace sawa'un nazala minas sama'i aw naba'a min al-ard, wannan ruwan ya sauko daga sama ko ya bugo daga cikin ƙasa. To da sauran ruwa inda baka samu su a marmara ta dutse da sauransu, duka irin ruwan ruwa ne wanda ke mai tsarki, mai tsarkakewa. Yace wa ammal makhlutu idza taghayyara ahadu awsafihi thalatha. Kaga ruwan da ya ainihin jirkita shine wanda idan ruwan da ya cuɗanya, shine ruwan da idan ya canja da ɗaya daga cikin siffofi guda uku, launihi aw ta'amihi aw rihihi bi shay'in, ya canja kalon shi, ya canja, wato yanayinsa ya canja da wani abu, ko ɗanɗanonsa ya canja da wani abu, ko sansanonsa ya canja da wani abu, wanda ke wannan kuma wa huwa ala qismain, ya kasu gida biyu. Sai ce taratan yaqtalitu bi najisin fa yataghayyaru bihi, wani lokaci sai ya haɗu da abin da ke najisa ne sai ya canja da shi. Falma'u najisun, wani ruwa ya zama mai najasa, la yasihu min alwudu, bai inganta Allah da gare shi. Yace wa in lam yataghayyar bihi, ko da ko bai canja da shi ba.
Fa in kana al-ma'u qalilan wan najasatu qalilatan, in koron kaɗan ne kuma najasa 'yar kaɗan, kurihal wudu'u minhu, makaruhi ne ayi Allah da gare shi. Amma wannan alal mashhur, akan zance mafi shahara. Wannan kenan da aka ce mashhur, a nufin abin da ke shine mafi shahara, ba shine al-asahhu ba. To alhamdulillah, a wannan gabar kamata mu tsaya a yau a bisa wannan halka ta farko insha Allah ta'ala, sai kuma halka ta biyu idan Allah mai kuma kwa kaddara muna, sai mu tashi daga inda muka tsaya. Saboda ƙarancin lokaci muka tsaya kan wannan gaba kafin mu bayyana ainihin gaba ta biyu da za ta ƙara fito mana da ababen fili. Wannan kenan, Allah ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.